Bambanci takwas tsakanin dogayen maza da gajerun maza ta wajen jima'i da soyayya da za su ba ku mamaki. An samu likitoci sun faɗi waɗanda suka fi lafiyar jima'i, girman azzakari da kuma daɗewa kafin azzakarin su ya mutu. Su kuma mata sun faɗi waɗanda suka fi iya soyayya, iya jima'i da jan hankali. Hakan ba zai zo da mamaki ba, domin tabbas kamar yadda Allah ya halicce mu da bambanci na zahiri, to tabbas ma muna da bambanci na baɗini a tsakanin mu waɗanda ba za mu iya gani da ido ba. Sai dai mu sani kawai ta hanyar bincike da nazarin rayuwa. Kamar da yadda bincike da nazarin rayuwar ne nuna duk abubuwa takwas ɗin nan da za mu kawo. Idan kai dogon namiji ne, ka daure ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin zai ƙayatar da kai. Idan kuma kai gajere ne, ina tunanin sai ma ya fi ƙayatar da kai ɗin, sabida kai ma ka biyo mu. Idan kuma ke budurwa ce, to ki zuba ido don sanin wane fi kamata ki zaɓa a matsayin abokin rayuwarki. Sannan muna so ku sani da cewa duk waɗannan abubuwan ba ra'ayoyin ƙashin kanmu ba ne, abubuwa ne kawai da bincike nuna. Ina ga kuma kafin mu fara kawo su, ya kamata mu fara da faɗa muku waye dogon namiji, waye gajere. A nan abu ne mai sauƙi, domin kuwa a maza ba tsaka-tsaki, daga dogo sai gajere kawai. Idan tsawon ka ya haura 180 a centimeters ko kuma inci 73 a inci, to kai dogo ne. Duk wanda yake ƙasa da haka kuma, to officially sunansa gajere, amma fa ba in ji ni ba, in ji masana. Na takwas, su waye suka fi iya jima'i da sarrafa jikin mace? Bayan jin ra'ayin matan da suka yi jima'i da gajeru da dogayen maza, an jiyo cewa dogayen maza sun fi iya jima'i da sarrafa jikin mata. Ba wani ƙwaƙƙwaran dalili da suka bayar, amma wasu sun ce dogayen maza tsawon su yakan taimaka wajen rufe jikin mata yayin jima'i yadda ya kamata, wanda hakan ke ƙara jin daɗin jima'i. Dogaye sun yi nasara a nan. Idan kai dogo ne, me zai hana ka mana like ɗin bidiyon nan don murna? Na bakwai, su waye suka fi ni'imar jima'i? A nan mutane da yawa suna tunanin mata ne kaɗai masu ni'imar jima'i, amma abin zai baka mamaki idan ka tambayi wacce ta taɓa yin jima'i da maza daban-daban, yadda za ta gaya ma bambancin ɗumi, ni'ima da taushin azzakarin kowannensu. Domin ma daga wa'annan matan ne aka ji cewa gajerun maza sun fi ni'ima, taushi da ɗumin azzakari. Gajeru murna, kun yi nasara a nan. Kenan me zai hana ku yi mana like ɗin bidiyon nan kuma a yanzu? Na shida, su waye suka fi iya soyayya? Bincike ya nuna mata sun fi gamsuwa da cewa dogayen maza sun fi iya soyayya. Soyayyar da muke nufi a nan ita ce yin kalamai, ƙaryar masoya da fin iya tafiyar da soyayya. Dogayen maza su ne da nasara a nan. Na biyar, su waye suka fi nuna kulawa? ‘Yan mata, ku saurara, duk da kasancewar dogayen maza sun fi jan hankalinku da iya soyayya, amma ku sani da cewa ba su da nuna kulawa kamar ta gajerun maza. Domin bincike ya nuna gajerun maza sun fi yawan taimakawa matansu da aikace-aikacen gida, nuna tsantsar kulawa, rashin yaudara da kuma rashin sakin aure. Har wa yau gajerun maza akwai su da sanin kimar mata sosai da kuma yin auren wuri. Sabida haka 'yan matan da ke kallon bidiyon nan, me zai hana ku jinjina musu ta hanyar like ɗin bidiyon nan yanzu? Na huɗu, su waye suka fi girman azzakari? A nan kam akwai babbar magana, domin kasancewar dogayen maza masu tsawo, mutane da yawa kan tunanin azzakarin su ma zai zama dogo kuma babba. Amma kuma da dama idan aka duba ƙasan ga an raina girman azzakarin nasu. Abin da yake sa hakan shine dogayen gaɓoɓin su kan sa azzakarin su ya kankanta ido ko da ko babba ne. Su kuma gajerun maza, kasancewar su gajeru, mutane da yawa suna tunanin azzakarin shi ma zai kasance gajere ko ƙarami. Amma yayin da aka duba ƙasan, sai wani zubin abin ya ba da mamaki. Domin kasancewar gaɓoɓin su gajeru ne, sai kaga sun sa azzakarin nasu an gan shi da girma ko da ko ba shi da wani girma. A taƙaice da girman azzakari ba shi da alaka da tsawo ko gajartar mutum. Kenan a nan an yi duro. Na uku, su waye suka fi saurin kawowa? Kasancewar gajerun maza marasa tsawo, hakan ma gaɓoɓinsu da jijiyoyinsu ba su da tsawo sosai. Sabida haka saƙon jin daɗi ko jin zafi ya fi saurin kaiwa zuwa ƙwaƙwalwarsu. Amma saurin kawowa ya fi danganta da lafiyar mutum fiye da tsawonsa. Sai dai abin da bayanin mu na sama yake nufi shine idan ya zama akwai dogon namiji da kuma gajere masu lafiyar jima'i mataki ɗaya, to gajeren zai riga saurin kawowa da 'yan sakanni. Dogaye sun yi nasara a nan kenan ma. Na biyu, su waye suka fi iya yin sumbata? A nan kan abin ya danganta. Idan a tsaye ne, dogayen maza sun fi iya yin kiss saboda tsawonsu yana ba su damar holding da control ɗin kiss a hannunsu da kyau. Idan kuma a zaune ne ko a kwance, gajeru sun fi. Domin mata da yawa sun ce gajeru sun fi zafi da ɗumin baki. Nan ma dai an yi duro kenan. Na ɗaya, su waye suka fi jan hankalin 'yan mata? Bincike ya nuna mafi yawan mata sun fi saurin kamuwa, crushing da faɗawa tarkon son dogayen mazaje. Da yawan sun bayyana cewa masoyinsu ya kasance ya fi tsawo ya fi ƙayatarwa da bayar da ma'ana. Bambanci takwas ɗin kenan. Kalli wannan bidiyon yanzu ko kuma kalli wa'annan. Shi wannan bidiyon abubuwa biyar ne da maza ke tsoro yayin jima'i. Kai ma kana tsoron su kuma suna yi ma babbar illa baka sani. Kalli bidiyon yanzu don sanin su da yadda zaka shawo kansu a jima'in ka na gaba. Kai dogo ne ko gajere, kar ka tabbata da kallon ɗaya daga cikin su ba.